Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Yau za mu shiga wani sabon littafi mai suna Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna na Malam Haruna Usman. Marubucin ya fara da cewa Hajji Hamidu ɗan Usman mutum ne da Allah ya wa baiwar ilimi da aiki da shi. Ga hankali da haƙuri da riƙon amana da kuma rashin girman kai. Daidai gwargwado kuma yana cikin rufin asiri. Babbar dacewa ita ce irin yadda Allah ya albarkace shi da mace ta ƙwarai, wadda samun irinta sai an tona ta ɓangaren sanin ya kamata da haƙuri da kyau da cika halitta. Sunanta Ramla. Ma'auratan suna da 'ya'ya maza da mata, amma manyan da suka isa misali su uku ne. Babban sunansa Idrisu, mai bi masa kuma Abubakar, wanda suke kira Habu, sannan sai Yahaya. Dukkansu sun samu ilimi daidai gwargwado. Wani abin sha'awa shine irin yadda waɗannan samari ba su bar komai na kyawawan halaye da siffofin iyayensu ba. Hakan ya sa halayyarsu ta zama abin misali, kuma kyan halittarsu ya zama abin tsegumi a gari. Fara jin daɗi da kuma taka wani mataki na ilimi ne suka sa waɗannan matasa a rayuwarsu babu abin da suka fi buƙata da ƙauna fiye da tsunduma a cikin duniya don ƙaro sani. A ƙarshe dai suka yanke shawarar tafiya ɗin, kuma saboda sanin muhimmancin ilimi da kuma daidai gwargwado aminta ko yadda da tarbiyyar 'ya'yansu, suka sa ko kaɗan iyayensu ba su ƙi yadda da wannan buƙata ta tafiya ba. Har ma a ƙarshe mahaifinsu ya ƙara da ya musu gargaɗin cewa, ya ku 'ya'yana, babban abin da nake so in tunatar da ku kuma in gargaɗe ku a kai shine, duk inda kuka tsinci kanku to ku riƙe amana, kuma ku riƙa tuna sanadin fitarku daga gida, wato ilimi jagoran rayuwa. Yara suka ce in Allah yadda ba za su taɓa manta ba. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Bashari, shi ma wani yaro ne mai hankali, maƙwabci kuma abokin waɗannan yara. Duk shirye-shiryen da ake yi na tafiya da shi ake yi, don irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. A haka shi ma ya nemi yardar nasa iyayen kuma suka amince. Su huɗu kenan. Bayan addu'o'in fatan alheri da sa albarka irin waɗanda iyaye kan yi wa 'ya'yansu, waɗannan matasa suka yi sallama da jama'arsu suka kama hanya. Kwana 40 ba biyu suna tafiya, sai suka isa wata mararraba wanda hanyoyin da ke jikinta suka rabu huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa. A nan suka tsaya don shawartawa. Habu ya ce, ina ganin ya kamata daga nan sai mu rabu, kowa ya bi tasa hanyar. Dan in mun tuna daga cikin maganar mahaifinmu ta kwanakin baya, ya ce za mu fi ƙwazo in har ba ma ganin juna. Ba tare da gardama ba suka yi sallama suka rabu, kowanne zuciyarsa cikin halin raurawa. Babban su Idrisu ya fuskanci gabas, shi kuma Habu ya dushi arewa. Bashar ya tsinka ya kudu, Yahaya kuma yamma ya nufa, kowa ya miƙa. Idris ya ci gaba da tafiya kwana da kwanaki ba tare da sanin inda yake nufa ba, ba dare ba rana. Shi dai nutsawa kawai yake. Bugun ruwan sama kuwa har ya zame masa jiki. Amma maimakon ya fara ganin alamar gari ko ƙauye, kullum sai ƙungurmin daji yake sake kutsawa. Ya wuce wannan ƙorama, ya ratsa ta wancan tafki, ya saƙala ta tsakanin waɗancan duwatsu. Namun daji dai iri-iri ya ta haɗuwa da su, waɗanda ya sani ko kuma ya taɓa jin labari, da waɗanda ko tunanin irinsu ma bai taɓa yi ba, manya da ƙanana. Baya jin kukan komai sai zakoki da damasoshi da giwaye da sauransu. Allah da ya ta kiyaye shi. Wasu koke-koken ma san bai san ko dabbobi ne ko menene ke yin su ba. Shi dai ya ci gaba da tafiya, bai san inda yake nufa ba. Bayan guzurin da ya riƙo ya ƙare, sai 'ya'yan itatuwa suka koma su kaɗai ne abincinsa. Har da ya zo cikin wani ƙungurmin daji da babu ko alamar ɗan adam ya ma taɓa wucewa ta wurin. Kwatsam a cikin dokar daji sai ya riƙa jiyo hayaniya, yana bi inda sautin ke fitowa. Yana lalleƙawa har dai abin da yake zato ya tabbata daidai, wato doki ne. Shi dai Idrisu bai taɓa ganin doki mai kyawu irinsa ba. Yanzu kam a cikin zuciyarsa ya tabbata cewa zai samu taimako ko kuma labari, kasancewar akwai alamar ya iso inda mutane suke. Ya duba ko ina ko zai ga mai dokin, amma abin mamaki babu alama ko ɗaya. Ya ƙara matsa kusa sai ya tara ashe saiwa wata irin itaciya mai yaɗo da sarƙaƙiya a ƙasa ce ta riƙe wa dokin ƙafa, amma ya kasa cirewa da kansa. Ganin Idrisu kusa da shi sai ya ta harbe-harbe, shi kuma yana ta lallaɓarsa yana matsa kusa a hankali. Ya je ya samo masa ciyawa mai kyau ya miƙa masa don nuna cewa ba shi da mugun nufi gare shi. A haka dai har ya kai ga shafa shi. Idris ya zaro wuƙa daga kwiɓinsa ya yi yanke saiwar, ya janyo ƙafar a hankali wanda ya tarar ta ɗan yi rauni, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya yagi rigar jikinsa ya ɗaure masa. Doki da ya fahimci taimakonsa ake, saboda haka sai ya saki jiki, Idrisu ya haɗa wata 'yar bukka a wannan wuri, ya kwanaki yana jinyar doki har Allah ya sa ya warke garau. Shi kenan ya samu abin hawa. Kuma yanzu baya samun wata wahala wajen hawa da sarrafa shi. Kuma duk abin da ya umarce shi to babu gardama yake aikatawa. Shi wannan doki da wahala duk yadda mutum ya taɓa ganin doki a ce ya ga mai kyansa, ƙosashe ne, fari mai kwarjini, dole ne idan kai sa'ar ganinsa kaɗi mota da sansa. Ba da daɗewa ba Idrisu ya fara tunanin irin sunan da ya kamata ya raɗa wannan ingarman doki nasa. Tun yana cikin tunani sai kwatsam ya tuna da wata kalma da mahaifinsa ya amfani da ita a lokacin da za su bar gida, wato nunin da ya musu cewa ilimi shine jagoran rayuwa. Saboda haka sai ya shafa jikin doki ya ce masa, sunanka jagora. Nan take dokin ya wata irin haniniya ta jin daɗi kamar ya fahimci abin da ake nufi. Bayan dukkansu sun samu isasshen hutu sai Idris ya ce wa jagora, ya kamata mu bar wannan wuri mu nufi inda Allah ya kai mu. Yau da kullum ta sa ya ɗauki wata ɗabi'a ta yin magana da wannan doki nasa kamar yana yi da mutum ɗan uwansa. Haka nan babu siddi ya hau jagora ya sake tsunduma cikin daji, ya sa masa idanu sai inda ya kai shi, kuma duk inda ya nufa baya kwaɓansa. Bai ankara ba sai ga su a bakin wani lambu cikin dokar daji, wanda tun da yake a duniya bai taɓa mafarki ko jin labarin mai ban sha'awarsa ba. Ga furanni masu ƙanshi da launuka iri-iri, ƙorama tana kaiwa tana kawowa, gwanin ban sha'awa. Ga 'ya'yan itatuwa nan iri-iri, sai tsuntsaye suke ta waƙoƙi da mabambantan sautuka masu natsar da zuciya. Ka taƙaice dai irin wannan lambu da zarar ka gan shi, to tunanin da zai fara biyo baya shine Allah ya ba mu aljanna. Sai dai kuma lambun yana da wani abin mamaki. Shi kansa ƙungurmin dajin dai ba shi da alamar rairayi ko kaɗan a cikinsa. Duk itatuwa ne da sarƙaƙiya da sunkuru da duwatsu da ƙoramu, amma sai gashi lambun ya fita daban. Ga yashi nan fari fat har da wasu 'yan dunkulallun duwatsu na ƙarau masu ba da haske kamar fitilu a cikinsa. Daga gani ka san ba aikin mutum ba ne sai dai aljan. A can daga gefen lambun kuma wasu ɗakuna ne ake iya hangowa guda biyu masu kyau, babba da ƙarami. Su ma suna da launuka iri-iri gwanin ban sha'awa. A tsakaninsu da lambun akwai wata ƙorama wadda ruwa ke gudana, ita ma gwanin ban sha'awa. A cikin ruwan ga kifaye nan masu kyawu iri-iri da mabambantan launuka ƙarara ana kallon su. Da Idris ya tsallake ƙorama sai ya saki jagora ƙarƙashin inuwar itace, shi kuma ya nufi inda ƙaton ɗakin nan yake. Ya sallama, assalamu alaikum. Abin mamaki sai ji an amsa, wa alaikum salam, shigo. Shigarsa sai ga ashe wannan ɗaki ƙato ne kamar wani ɗan ƙaramin gida. Wani dattijo ne a ciki mai yawan shekaru, ga dogon gemu da saje da gashi fari fat mai kyau. Da ganinsa ka san yana da wata daraja da Allah ya masa saboda tsananin kwarjinin fuskarsa. Yana zaune akan wani farin buzun rago zagaye da littattafan karatu iri-iri masu tarin yawa. Idris ya ƙarasa kusa da shi ya gaida shi cikin girmamawa da tausasa murya. Dattijo ya kalle shi, wanda kuma a cikin kallon ya nazarci cewa yaro ne saurayi kyakkyawa mai alamar nutsuwa. Ya ba shi damar zama sannan ya ce, ya kai wannan saurayi, menene sunanka? Daga ina ka fito? Me kake nema kuma ina za ka? Cikin nutsuwa ya mayar da amsa, sunana Idris ɗan Hamidu. Na fito daga garinmu Dutsen Riga ne don neman ilimi. Tafiya kawai nake ba tare da sanin inda nake fuskanta ba har Allah ya kawo ni nan. Bayan ya gama shaida dattijo labarinsa, sai shi ma ya tambaya cewa, ya kai wannan dattijo mai daraja, kai kuma menene naka labarin? Menene labarin kasancewarka a wannan ƙungurmin daji kai kaɗai? Kuma menene labarin wancan lambu mai ban mamaki? Dattijo ya ce, ya kai Idris, ina son ka sani ni sunana Ibrahim ɗan Yahaya, kuma labarin kasancewa ta a nan da kuma labarin lambu kada ka sake tambaya ta. Ina so in shaida maka wata magana, in ka yadda to zan koyar da kai abin da ka fito nema, wato ilimi. In kuma baka amince ba to sai ka ci gaba da tafiyarka. Sai Idris ya ce masa, Allah ya gafarta malam, ai sai ka shaida min in abin da zan iya yarda da shi ne in yarda, in kuma ba wanda zan iya ba ne in tafi. Dattijo Ibrahim ya ce, kai Idrisu, mutane suna lasafta ni daga cikin mashahuran malaman wannan zamani don irin ɗimbin ilimin da Allah ya mun baiwa da shi. Ya ci gaba da bayani, ya kai ɗan Hamidu, na daɗe a cikin wannan ƙungurmin daji, sai dai kuma labari na a cikinsa da kuma labarin shi kansa wurin yana da tsawo, kuma ba zai yiwu ka ji shi a yanzu ba, sai dai ko wataƙila nan gaba. Sharaɗi na farko da zan baka shine daga yanzu komai ka gani kada ka tambaya. Abu na biyu kuma shine lokacin da zaka shigo ka wuce ta wurin wata rijiya ko? To abin da nake so shine a kullum ka je ka ɗebo ruwa daga cikin ɗan rafin can kana zuba a cikinta har na tsawon yawan kwanakin shekara ɗaya babu fashi. Kuma kada ka manta, na ce maka babu tambaya, kai dai ka aikata abin da na ce kawai. Ga ɗaki can ka riƙa kwana a ciki, kuma kada ka kuskura a tsawon kwanakin shekarar nan ka makara har in riga ka fitowa. Sauran abubuwan da za ka riƙa gani in dare yayi kuma sai ka san yadda za ka fitar da kanka. In har ka yarda da waɗannan sharuɗa, to zan karantar da kai na tsawon shekara ɗaya. Kar ka damu da magana abinci, wannan akwai shi. Na hango tahowarka daga nesa akan zakakurin dokin nan, wanda daga gani yadda yake takawa ma kawai duk mai lura zai iya gane cewa yana da wata baiwa ta musamman, wato ba gama garin doki ba ne, amma sai gashi kai kana sarrafa shi yadda ka ga dama, ya zama ƙarƙashin ikonka. Shi yasa nake zaton akwai nasara a cikin lamarinka. Ina jaddada maka cewa lallai ka riƙe shi da mutunci, dan zai taimake ka taimako mai yawa. Dattijo ya ci gaba da yi wa Idris bayani. Ya kai ɗana, babu shakka za ka yi gwagwarmaya da yawa a cikin tafiyarka. To da Idris ɗan Hamidu ya ji wannan zance na dattijo sai ya ce, ya kai wannan dattijo mai daraja, na ji abubuwan da ka ce kuma na yadda na amince, sai dai kuma na baka amana, ina fata kada ka yaudare ni. Kuma gashi ka ce kada in yi tambaya, ba don haka ba ina da tambayoyi masu yawa da nake matuƙar buƙatar amsoshinsu daga gare ka. Dattijo ya ce, a'a, kada ka yi, da sannu za ka zo ka san komai. Idris ya nemi ƙarin bayani, idan muna karatu har abin da ya shige min duhu ban gane ba, kada in tambaya? Sai dattijo ya bashi amsa cewa a'a, baddan an zo fagen karatu, ai karatu babu tambaya ya zama labari kenan. Dattijo kuma shehin malami Ibrahim ya ƙara da cewa Idris, ya kai wannan kyakkyawan saurayi, in dai karatu ka zo nema to ko ka samu, in dai har za ka tsare ƙa'idoji. Bayan ka kammala karatu a wurina na shekara ɗaya, za ka je ka ci gaba da karatu a wurin wasu, amma kafin ka sadu da su jan aiki ne. Yana matuƙar buƙatar sanin abin da dattijon ke nufi, amma kuma sai ya tuna cewa babu tambaya, sai ya shiru. Sai ya ce wa dattijo, babu shakka zan yi iyakacin ƙoƙarina in kiyaye dokokin da ka samu in Allah yarda. Cikin annashuwa dattijo ya ce, to sai ka je ga ɗakin can ka shiga ka gani, a ciki za ka riƙa kwana, kuma ga wata ƴar ƙaramar rumfa can a jikin ɗakin, ka riƙa ɗaure dokinka. Kuma shi wannan ɗaki akwai komai da ɗan adam zai buƙata. In Allah ya kai mu gobe sai ka fara ɗebo ruwa daga rafi kana zuba a cikin rijiyar. Kada ka manta a kullum za ka zuba tulu 10 ne, kuma kana kammalawa sai ka zo mu fara karatu. Yawa dattijo godiya ya nufi inda ɗaki yake, ya shiga ya tara akwai gado da kujera da komai na more rayuwa fiye ma da yadda yake zato. Ya zauna bakin gado yana ta tunanin maganganun da suka yi, musamman ruwa da zai riƙa zuba a cikin rijiya, maimakon ita rijiya ɗebi ruwa daga cikinta. Amma an ce kada ya tambaya. Kuma ga irin wannan lambu mai ban mamaki, sannan kuma babu wani mutum ko ɗaya a wannan wuri sai dai wannan dattijo. Duk dai an ce kada ya tambaya. Tunda asubahin fari ya ɗauki tulu ya fara ɗebo ruwa yana zuba a cikin rijiya kamar yadda aka umarce shi, har sai da zuba tulu 10 daidai. Bayan ya kammala sai je wurin dokinsa jagora ya shafa shi, shi kuma dokin ya haniniya mai kamar gaisuwa kafin ya juya ya shige cikin daji yana kiwo abinsa. Shi kuma Idrisu sai ya nufi ɗakin malam ya sallama, aka amsa tare da umarnin cewa ya shiga. Ya gaida malam cikin girmamawa, shi kuma ya amsa cikin murmushi irin na ƙauna. Idris ya ce, na zuba ruwan. Dattijo ya amsa, ai na sani. Idris ya mamakin yadda aka yi sani alhali ko bai fito ba, sai dai kuma babu dama ya tambaya. Suna gama karin kumallo sai dattijo Ibrahim ya ce, ya kai Idris, kafin mu fara ina so ka bani dalilin da yasa kake so ka samu ilimi ko ta halin kaka, ko kuma a taƙaice in ce ba ni labarin muhimmancin ilimi. Sai Idris ya ce, ya kai wannan malami mai daraja, ni dai yaro ne, saboda haka na san cewa lalle kaɗan ne kawai abin da na sani game da muhimmanci da amfanin ilimi. Ilimi yana fitar da mutum daga duhu ya masa jagora zuwa ga haske, kuma in kana da ilimi to kana da mutunci, kuma komai ikonka, dukiyarka da kwarjininka, in ba ka da shi to da kai da jaki bambancin ku halitta kawai. Kai mutum ne, shi kuma sunansa jaki. Ilimi bargo ne da duk wanda ya lulluɓa da shi baya tozarta. Sai ka ga mutum ɗan talakawa, amma matuƙa ya samu ilimi sai ya zama babban mutum, mutane suna ba shi girma, har ma ya iya riƙe muƙaman da mai unguwarsu bai taɓa mafarki ba. Ilimi shine babban makamin da ko lahira za ka tafi to tare za ku, kana tafiya yana yi wa rayuwarka jagora, kuma duk inda za ka shiga to kana gani raɗau, don ko idanunka ba sa buɗewa to kai ba makaho ba ne.
Wato ko idanunka a rufe suke, matuƙar dai kana da ilimi, to ka fi jahili wanda idanunsa ke buɗe sau 100. Wannan wani abu kenan daga cikin abin da na sani na muhimmancin ilimi. Wadda dattijo Ibrahim ya ji zancen saurayi Idris, sai ce lalle ka ambaci ɗan kaɗan daga cikin muhimmancin ilimi, amma duk da haka ka yi ƙoƙari, kuma a hankali za ka yi ta ƙara gani da fahimtar muhimmancin na ilimi. Yanzu sai ka ƙara da sanin cewa shi ilimi takobin yanke jahilci ne. In kana son ganin baƙin cikin duniya, to ka zauna da jahilci. Kuma yadda ilimi yake jagora, to shi ma jahilci babban jagora ne, amma fa ta ɓangaren halaka. Jahilci ne rawanin girman kai, jahili ne kan soki kansa da kansa, amma ko kaɗan bai sani ba. A taƙaice dai ɗana, in maganar jahilci ce sai mai kwana da kwanaki muna yi. Yanzu sai mu ci gaba da karatu. Lokacin sallah ya suka tashi suka gabatar, suka ci abinci, sannan suka sake koma fagen karatu. Banda sallar la'asar ba su tsaya ba sai gab da magariba, lokacin da malamin ya ba ɗalibansa damar yin tambayoyi a game da karatun da suka yi a ranar. Daga nan suka yi sallah suka ci abinci, kafin su kammala lokacin sallar isha ya shiga. Suka gabatar da ita. Daga nan sai dattijo ya ce, mun kammala na yau, yanzu sai ka hanzarta ka koma ɗakinka, kuma kada ka kuskura ka sake zuwa wannan ɗaki nawa sai gobe da safe. Kuma kamar yadda nake jaddada maka, komai ka gani kada ka kuskura kai min tambaya. Idris ya sallama ya tashi, yana shiga ɗakinsa sai ya tsunduma cikin tunani, tare da mamakin irin abubuwan da yake gani daga wannan dattijo, musamman irin yadda abinci ke zuwa masa. Gashi babu wani mutum a kusa da shi, ballantana a ce shi ke kawowa, sai dai kuma an ce banda tambaya. Ya dai ƙare tunane-tunanensa, ya shiga bitar karatun da ya ɗauko. Yana cikin nazarinsa sai ji dattijo a bakin ɗakinsa yana kira. Nan da na ya fita cikin gaggawa. Dattijo ya ce, na manta in shaida maka cewa lalle ka lura da dokinka, muddin ka je ya haniniya to babu shakka ya maka nuni da wani abu ne, saboda haka sai ka kula. Idris ya ce, na gode malam, kuma in Allah ya so zan kula. Dattijo ya koma ɗakinsa ya bar Idris cikin tunani. To ni ko ina cikin garin aljanu ne? An ce kada in yi tambaya, kuma ga abinci mai ɗumi muna ci, ban ga mai dafa ba. Shi ma an ce kada in tambaya. Doki na kuma in yi haniniya wai yana yi min ishara ne, shi ma babu halin tambaya. Kuma komai na gani a cikin dare kada in yi tambaya. A gaskiya ba dan tsohon nan musulmi ba ne, to lalle da na gudu daga wannan wuri, amma na tabbata dai ba zai yaudare ni ba daga dukkan alamu. Zan zauna in ci gaba da bin umarninsa. Ya shige ya haye gado ya kwanciyarsa. Can cikin dare bayan bacci mai nauyi ya ɗauke shi, kamar a cikin mafarki sai ya ji ana rera waƙa. Kuma lalle muryar ta mace ce mai daɗin gaske kuwa. Kuma tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin waƙa da kiɗan molo mai daɗi irin wannan ba. Ya farka a firgice ya buɗe idanunsa, amma sai ya ci gaba da jin wannan kiɗa da waƙa, wanda hakan ya tabbatar masa da cewa lalle da gaske ne ba mafarki ba. Hasali ma ba molo kaɗai ba ne, akwai wasu sauran kayan kaɗe-kaɗen da ke tashi a hankali. Ya tashi ya leƙa waje daga cikin ɗakinsa, ai kawai sai ya ga lambun nan na kusa da su ya ɗauki wani irin haske ƙaho da wasu irin fitilu masu launi iri-iri gwanin ban sha'awa. Kuma ga wasu 'yan mata nan su 14 sun yi ado iri ɗaya, ta cikon 15 ɗin ce kayanta daban a cikinsu, kuma ita ce ke ba da waƙa suna amsawa. Ita wannan yarinya ta fi sauran kyawu, kamar yadda ake iya hango wata a cikin taurari. Duk inda sarauniyar kyawu ta kai, to ba ta kai ta ba. Kuma duk inda wani mai gani yake ganin kyawu, bai taɓa ganin mai kyanta ba. Komai rashin begenka idan ka ganta, to dole sai ta dama maka tunani. Sa'a ka dai kawai baka ganta ɗin ba. Idan ta sauko waƙa sauran suka amsa, sai ji kamar zai narke saboda tsananin daɗi. Idris ya tabbatar da cewa ko mafarkinsa bai taɓa nuna masa wata yarinya da ta kusa da ita a fagen kyawu da cika halittar jiki ba. Abin da ya fito daga cikin bakinsa shine, tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Ni na tabbata wannan yarinya sarauniyar kyau ce ta aljanu. In yarinyar ta sake ba da wata waƙa, sai Idrisu ya ji kamar ya tashi ya tsallake ƴar ƙoramar da ke tsakaninsu ya saurinta, amma sai wata zuciya ta tsawatar masa ya fasa. Can dai da ta rero wata waƙa wadda daɗinta ke ratsa sassan ƙwaƙwalwa, ai Idrisu bai san lokacin da ya tashi ya waje na furinsu ba. Yana ƙoƙarin duba ta gefen da zai tsallaka ƙoramar kenan, sai kawai ya ji jagora ya haniniya.
A nan take sai hankalinsa ya da jikinsa, ya tuna cewa haniniyar dokinsa ishara ce a gare shi. Ya fahimci lalle zuwa wurin waɗannan 'yan mata ba alheri ba ne a gare shi. Sai dawo ya shige ɗaki yana mai ci gaba da sauraron waƙoƙinsu. Lokacin da asubahi ta kusa sai ya ji shiru. Ya tashi ya leƙa, amma sai ya ga babu kowa. Duk 'yan matan sun ɓace tare da dukkan fitilun nan, sai dai lambun kawai. Mamaki ya sake rufe shi. Dama na san waɗannan 'yan matan aljanu ne. Kwanciyarsa ke da wuya sai bacci mai ƙarfin gaske ya ɗauke shi, har sai da dokinsa ya zo ya haniniya sau biyu. Nan da na ya farka, ya tashi ya sallah, ya roƙi Allah nasara da kariya. Kuma cikin gaggawa ya ɗauki tulu ya tafi yana ɗebo ruwa yana zuba a rijiya, har sai da ya zuba tulu 10. Bayan ya kammala sai ya je wurin dokinsa yana shafa shi, kuma ya fahimci ba don dokin ba to lalle da ya makara. Alhali ko shehi ya gargaɗe shi akan haka. Gari na wayewa tangaran sai ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya yana tunanin abin da ya gani daren jiya, wato irin waƙoƙin 'yan matan nan, ya kuma tsunduma cikin begen kyan yarinyar nan da daɗin muryarta da kuma irin kwarjininta. Ya dai tabbatar wa kansa cewa lallai waɗannan 'yan matan aljanu ne. Babban abin baƙin cikin ma a wurinsa shine irin yadda bai samu damar yin magana da ita ba, ballantana ya samu labarinta. Shi kuma wannan dattijo babu dama a ji daga gare shi, dan ya ce babu tambaya. Wannan tunani shine a tsakanin wannan lokaci ya dabaibaye zuciyar saurayi Idris ɗan Hamidu. Wani lokaci kuma sai ya riƙa tunanin iyaye da 'yan uwansa, kowane irin hali suke ciki. A tuna shi dai gashi ya rabu da su ya shigo tsakiyar daji, ko a cikin mutane yake ko aljanu, shi dai ba a iya tantancewa. Da gari ya waye sosai sai yanke tunaninsa, ya nufi ɗakin malam ya tarar da shi zaune riƙe da littafi a hannu. Idris ya gaida shi cikin girmamawa. Malam ya amsa da murmushi, sannan ya gabatar masa da abinci mai alfarma. Da ɗuminsa yana ƙanshi, suka ci suka ƙoshi, suka duƙufa cikin karatu tare da sauran al'amuransu kamar jijiya. Dattijo bai tambayi Idris abin da ya faru daren jiya ba, shi kuma Idris bai ce masa komai ba. Ya ƙare karatu da tambayoyinsa akan darussan wannan ranar, sannan ya sallama ya nufi ɗakinsa bayan ya kewaya ta wurin dokinsa don duba halin da yake ciki. Kammala nazari da kwanciya da baccinsa ke da wuya, sai sake jin kiɗa da waƙoƙi kamar daren jiya. A sai kawai ya waje, kuma ya tarar da lambun nan an ƙawata shi fiye da jiya. Yarinyar nan ku babu wanda zai iya bayyana haƙiƙanin kyawunta, dan babu shakka Allah ya ikonsa a wurin nan. Tsunduma cikin kallonta ya sa Idris neman fita daga hayyacinsa. Yana jin daɗin waƙoƙinta, musamman yau da yake da shantu aka zo ana kaɗawa. Bege ya ta ƙaruwa cikin zuciyarsa kanta, alhalin bai san mutum ce ko aljana ba. Shi dai ya tabbata da cewa ya kamu da santa, sai dai kuma bai san yadda zai bullo lamarin ba. Kowace waƙa yarinyar nan ta rero sai ji kama a wata duniya yake. Bai san lokacin da ya nufi lambun ba, ya ɗaga ƙafarsa kenan zai sa cikin ƴar ƙoramar da ke tsakaninsu, sai kama a cikin mafarki ya ji haniniyar dokinsa. A nan take kamar wanda ya farka daga bacci, firgige ya tsaya, ya dawo da baya koma cikin ɗakinsa. A lokacin asubahi ta kusa, yana shiga sai ji shiru, ya sauri ya leƙo, amma sai tara babu yarinya, babu fitilan, duk sun ɓace, sai dai lambun nan a yadda yake a da. Saurayi Idris ya shiga magana da kansa akan abin da ya ɗauka tunani yake a cikin zuci. To ni dai wannan yarinya ko mutum ce ko aljana, in Allah yadda sai na aure ta. Komai wahala, komai daɗi, ko rai ko mutuwa, ni duk ɗaya ne aure na. Sai dai in ita yarinyar da kanta ta ce ba ta so na. Amma ko idan ta ce ba ta so na, to ai gara mutu kawai in huta da rayuwa cikin tunanin ta tsawon rai. Amma ko idan ta ce ba ta so na, to ai gara mutu kawai in huta da rayuwa cikin tunanin ta tsawon rai. To ta ya zan ganta har ma in ji ko tana so na ɗin? Shikenan dai har zan zauna a wannan daji har ƙarshen raina, kuma wannan aljana tana fitowa duk dare ina gani tare da jin waƙarta. To ni na yi alƙawari a nan rayuwata za ta ƙare. Tun daga wannan lokaci bai sake bacci ba, yana ta tunani daban-daban har zuwa lokacin da gari ya sha zai waye. Nan da na ya tashi ya sallah, wadda a ciki ya roƙi Allah bukatunsa. Bukatar farko da ya gabatar akan ilimin da ya fito nema ne, sai kuma buƙata ta biyu wadda yanayi ya sa shi, wato samun wannan kyakkyawan yarinya da yake gani cikin dare, wadda kuma bai san labarinta ba. Ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna na Haruna Usman. Da fatan duk wanda ya saurara Zai yi wa mawallafin addu'a. Anan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku salama, ku huta lafiya.